على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد ابن عبد الله الأمين. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Jiya mun tsaya a faslun في انقسام التوحيد إلى نوعين وبيان النوع الأول شيني توحيد المعرفة والإثبات. مالا يا كاومنا أبيات أول واجب على العبيد معرفة الرحمن بالتوحيد. مفسرة إذ هو من كل الأوامر أعظم وهو نوعان أياما يفهم. Na muku wannan sai na kuma kasa muku shi guda biyu, shine ma'anan wa huwa nau'ani aya man yafhamu. Muna da farko bayanin wannan tauhidi shine tauhidu al-ma'rifatu wal isbat. To sai ya ce ya kasu kashi biyu. Akwai at-tauhidul ilmi al-khabari al-i'tiqadi, wanda shi yana magana ne akan tabbatar wa Allah sifatul kamal da kuma tsarkake Allah daga dukkan tashbih wa tamthil da kuma raba shi da sifatun naqa'is da uyub. Wannan at-tauhidul ilmi al-khabari al-i'tiqadi shine ya ɗauki nau'in tauhidi guda biyu, shine tauhidul rububiyya da tauhidul asma'i was sifat. Tauhidi na biyu shine huwa nau'ani ayaman yafhamu, nau'i biyu ne ya kai mai fahimta. Nau'i na biyu at-tauhidu talabi al-qasdi al-iradi, wancan al-ilmi al-khabari al-i'tiqadi, wannan kuma at-talabi al-qasdi al-iradi. Shi kuma wannan kawai shine tauhidul ibada, tauhidul uluhiyya, bauta Allah shi shi kadai, wahdahu la sharika la. So na yi muku bayani cewa gaba ɗaya Alƙur'ani mai girma a cikin tauhidi yake, da koran shirka da tabbatar da kaɗaitar Allah Tabaraka wa ta'ala. Isbatu zatin rabbi jalla wa ala nau'ani ayaman yafhamu. Isbatu wato zatin rabbi jalla wa ala asma'ihi husna sifatihi ula, tabbatar da zatin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. A mana Allah yana da zati, Allah yana da zati, amma yaya yake ba mu sani ba, saboda ba wanda ya taba ganinsa. Idan ka ga abu ne ai, in ka taba ganin abu zaka ce ga yanda yake ko? To shi ba a gan shi ba. Kuma la tudriku al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latif al-khabir. Ko Annabi Musa da ya gan shi, qala rabbi arini anzur ilayk, qala lan tarani walakin anzur ila al-jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. To istaqarra al-jabal makanahu, jabal din shi Musa ya ga jabal din yanda yake. Falamma tajalla rabbuhu lil-jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Yayin da Ubangiji ya tajalli akan wannan dutse, haskensa ne ɗan kirit, kamar yadda malamai suke cewa bai fi ƙofar allura ba, ya rididdige dutsen gabaki ɗaya. Musa kuma da wannan hasken kawai, hasken Ubangiji kawai sai ya faɗi ya suma. Falamma afaqa, yana farkawa, qala subhanaka tubtu ilaik, ya ce tsakiya tabbata gare ka, na tuba zuwa gare ka, ina cikin na farko masu miƙa wuya. Don haka mun yarda Allah yana da zati, yaya girmansa, yaya tsawonsa, ya faɗinsa, yaya kaza, Yaya me yayi occupying, wallahi ba mu sani. Wannan shine aqidar Ahlus sunna akan Allah. Ba mu sani ba. La nadri. Da mun sani da ya gaya mana da za mu faɗa, amma tunda bai faɗa ba shikenan. Amma lalle za mu yadda akwai. Kuma rashin ganin abu, dan baka ga abu ba yana nuna maka cewa babu ba. Ko kuwa? Hasan mun yi muku maganar yan philosophers cewa sharaɗi ne idan abu yana nan to a gan shi ko a taɓa shi ko a ɗanɗane shi. To rashin ganin abu baya nuna cewa baya nan. Yanzu rai ka ai akwai rai ko? Akwai wanda ya ga rai? Kai kana da hankali? Eh, ina hankalinka? Ba za ka iya nuna shi ba. Ba wani bature ko wani likita zai taɓa maka wani guri ya ce a nan hankalin mutum yake. Ba wanda ya sani. Su rashin sanin ba ni sunan shi, rashin ganin Allah baya nuna babu Allah. Shi yasa Allah ya ta magana afillahi shak, yani afi ilahiyyatihi wa tafarrudihi bi wujubil ibadati lahu shak. Kasancewansa Allah da kaɗaita shi da ibada, kuna shakka akan wannan? Shi yasa manzanni da annabawa suka yi ta jayayya da mabiyansu akan samuwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ta faɗa, wala in sa'altahum, wala in sa'altahum, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah, cikin Luqman. Wala in sa'altahum ta gaba, man nazzala minas sama'i ma'an fa ahya bihi al-arda min ba'di mawtiha la yaqulunna Allah, ta cikin Ankabut. Wala in sa'altahu ta uku tana cikin Zukhruf. Wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. Duk ƙarshen la yaqulunna Allah ne, la yaqulunna Allah, la yaqulunna Allah, cikin Luqman, cikin Ankabut, cikin Zukhruf. Duk wannan gwagwarmaya ce da annabawa suke ta yi da manzanni da kafirai. Na kawo muku magana Abu Hanifa akan wanda yake inkarin Allah da Abu Imamu Shafi'i da sauransu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce isbatu zatin rabbi jalla wa ala asma'ihi al-husna sifatihi al-ula. Kenan lillahi al-asma, yana da sunan naki, yana da sifofi, yana da asma al-husna wanda sun fi kyau kyau, was sifatil ula, yana da sifofi madaukaka. Walillahi al-asma'il husna, asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunan naki kawai ku kira shi. Wa dharul ladina yulhiduna fi asma'i, me fad'uhu biha? In ka zo zaka kira Allah sai ka ce ya Rahman, ya Rahim, ya Al-Malik, ya Al-Quddus, ya As-Salam, ya Al-Mu'min, ya Al-Aziz. Idan arziki kake nema, ya Razzaq urzuqni. In fatahi kake nema, ya Fattahu iftah li. Idan a ɗaukaka kake nema, ka nemo sunan Allah da ya dace da ɗaukaka sai ka kira shi. Shine fad'uhu biha. Ina fata ana fahimta. Akwai ka'idoji akan sunnakin Allah Tabaraka wa ta'ala, asma'ullahi husna. Na farko dai dole ka yadda dukkan sunnakin Allah kullaha husna. Wannan qawaid ne fi asma'illahi husna, kullaha husna, duk sunan Allah mai kyau ne. Sannan kuma ka yadda sunan nakin Allah a'lamu awsaf, a'lamun ne da awsaf. A'lam bi itibariha, bi itibari dalalatiha ala dhat, suna nuni akan zatin Allah. Awsaf bi itibari ma dallat alayhi min al-ma'ani, duk sunan Allah yana da wata ma'ana. A'lam in an kira sunan to yana nufin zatin Allah. In an ce al-maliku ana nufin zatin Allah. A'lam alamun ne ala zat. Awsaf bi itibari, tare da lura da me sunan yake nuni, ma dallat alaihi min al-ma'ani. Idan ka ce al-alim, alamun ne ala zat, sannan wasfun ne lillah, saboda ya dullu ala anna Allah alim lahu ilm. Ko al-khaliq alam ne ala zat, sunan Allah ne al-khaliq, sannan kuma me wasf ne, li'annahu yadullu ala me anna Allah huwa alladhi khalaqa al-khalqa.
Albasir sunan Allah ne, alamun ne ala zat, ma'ana ana kolin Allah da shi, sannan kuma yana nuni da wata ma'ana da ya ce shi al'alimu ne mai ilimi. Al'alimu ismun wal alimu sifa, ko ba haka ba ne ba? To kenan wannan kenan. To sunanakin Allah suna nuni akan sifofi. Akan samu sifa muta'addiya, wasfun muta'addin. To wannan ya tadamman tabbatar da wannan suna ga Allah, tabbatar da wannan sifa ga Allah, sannan tabbatar da hukuncin sunan da kuma abin da sunan yake nufi. Haka ya zo magana akan dilalatul asma'i ala dhati Allah ta'ala wa sifati bil mutabaqa wat tadammun wal iltizam. Wannan kuma koma cikin littafin Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin da yake magana akan sunnakin Allah ɗin nan, Al-Qawaid Al-Musla ko yawa, to yayi bayani sosai wallahi akan sunnakin Allah. Sannan asma'ullahi ta'ala tawqifiyya la majala li aqli fiha. Asma ba wani hankalin wani dan adam a ciki, kuma shi Allah shi yake kiran kansa da suna, shi yasa wa kansa suna tabaraka wa ta'ala. Sannan asma'ullahi ta'ala ghair mahsura bi adad, ba su da iyaka, ba wanda ya san yawan sunan Allah. Walillahi al-asma'ul husna, ya faɗi guda nawa ne? Hadisin Tirmizi, inna lillahi 99 isman mi'atan illa wahida man ahsaha dakhala aljanna. Wannan yana gaya maka min asma'illahi, daga cikin sunannakin Allah akwai wasu sunannaki ne guda 99, akwai wasu guda 99, ba yana nufin iya 99 ba ne. Duk wanda ya zo fassara hadisin ya ce yana nufin sunan Allah iya 99 ne, to ya kuskure. Asma'ullahi ghair mahsura bi adad, ba su da iyaka. A wannan littafi na Sheikh Usaimin rahimahullah, littafi ne mai kyau, ɗaliban ilimi su neme shi, Al-Qawaid al-Musla fi sifati Allah subhanahu wa ta'ala al-husna rahimahullah ta'ala. Allah ma ya faɗa, qul ud'u Allah aw ud'u ar-Rahman ayyan ma tad'u falahu al-asma'ul husna, Allah la ilaha illa huwa lahu al-asma'u al-husna. To wannan kenan. Duk wanda ya daga hannu ya roki Allah da sunnakinsa, sunnakin Allah da suka dace da shi, Allah zai karɓa. To kuma shine daman alama amfanin kiran sunannakin Allah ɗin idan za a yi addu'a za a roƙe shi. Sannan akwai matsala, sunan Allah ba halittansa aka yi ba. Sunan Allah ghair makhluq, yani asma'ullahi ghair makhluqa, sunan Allah ba halittansa aka yi ba. Me yasa? Saboda ai sunan sifa ne na Allah. Idan ka ce sunan Allah halittansa aka yi, to kenan akwai wani ɓangare na Allah da halittansa aka yi, to wa halicce shi? Shi Allah shine khaliq, shi ba makhluk ba ne, shi yayi halittan. Daka ba wani abu da yake da alaka da Ubangiji da yake halittansa aka yi, babu shi. Ku gane wannan, wannan ya wuce tunaninka. Sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa sabbihuhu bukratan wa asila sabbih isma rabbikal a'la. Duk wannan yana nuna tsarkake sunannakin Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma yana nuna cewa sunannaki ne ba irin sunannakin mutane ba. Amma na mutane in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan. Wannan ke da haka a nan malami yana nuna mana asma'ihi husna sifatihi al-ula wa annahu ar-rabbul jalilul akbar. Ubangiji tabaraka ta'ala shine ar-rabb al-jalil. In an ce ar-rabb ana nufin rabbu kulli shay'in wa malikahu, Ubangijin komai kuma mamallakin komai. Wa annahu rabbul jalilul akbar, ya fi kowa girma. Rabbul awwalina wal akhirin, ubangijin na farko da ƙarshe. Rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini, rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma, rabbul alamin, rabbul akhirati wal ula. Duk shine tabaraka wa ta'ala. Al jalilu, wanda yake da girma, yana da nu'utul jalala wa sifatul kamal, sifofi na ainihin wato girma da kamala. Kuma munazzahun ne anin naqa'is wal mahal, duk wani tawaya an tauye shi. Al-muta'ali alal ashbahi wal amsal, Allah ya ɗaukaka bai da abin da ya kama da shi, ba abu ga misali da shi. Lawal asma'ul husna wa sifatul ula wal masalul a'la wa lahu alhamdu fil akhirati wal ula wa huwa al hakimul khabir. Al akbar, in an ce al akbar mafi girma, wato barin gaya muku maganan al akbar nan da hankalinku zai iya ɗauka da wuri. Idan an ce al'akbar, kalmar al'akbar shine wanda da sammai da ƙasai, duk sammai gaba ɗaya, ƙasai gaba ɗaya, duk suna tafinsa ne guda ɗaya. Ba wanda ya fi shi girma. Inda ka san girman sammai duka, ka san girman ƙasai duka, to fi kaffi yana kan tafin Ubangiji ne tabaraka wa ta'ala. Kamar yanzu ka ɗauki komayya, khardal, misqala habbatin min khardalin, ka sa ta a nan a tafin hannunka, wallahi sammai da ƙasai, walillahi masalul a'la, kamar haka suke a hannun Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine akbar kulli shay'in shahada. Ba wanda yake jayayya akan girman Allah, babu. Kuma wala yanbaghi al'azamatu wal kibriya'u illa lahu. Jin girma da isa ba wanda ya cancanta ya ji wannan in ba shi ba. Duk wanda ya jayayya da Allah a cikin ɗaya daga cikin sifofinsa na girma, azaqahu Allahu tabaraka wa ta'ala wa azaba, sai Allah ya ɗanɗana masa azaba kuma ya azabtar da shi. Al-khaliqu shine al-muqaddir wal muqallib lil ashya, ya kaddara ya juya al'amura bitadbir kuma ya halicce su. Allahu khaliqu kulli shay cikin Zumar, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun cikin Safat. Duk abin da ba Allah ba, Allah ne ya halicce shi. Ko me, kullu ma siwa Allahu wa alam, wal alamu min makhluqati Allah. In an ce rabbul alamina, ubangijin komai banda shi, duk abin da ba Allah ba alam ne. To shi ya halicce shi ne makhluqul alam, kuma ba wanda ya taya shi. Jami'u samawati wal ard, da abin da ke cikin su, wa ma bainahuma, harakat, sakanat, arzaq, ajal, aqwal, a'mal, kullaha makhluqatun lahu, duk shi ya halitta. Kuma ka'inatun ba'da an lam takun, suna nan da sun kasance da babu su. Ala ila Allah tusirul umur, duk al'amura suna koma ga Allah. Albari, idan an ce albari, almunshi'u lil a'yani min al-adami ila al-wujud, wanda ya kirkiri abubuwan da da babu su ya samar da su. From non-existent to existence, babu zuwa akwai. Da nan babu, Allah ya samar da shi. Da dukan mu babu, Allah ya samar da mu. Albari kenan, mai samar da abun da da babu shi ya kawo shi, shine albari. Shi yasa ya ce baril baraya, albaraya jami'ul mawjudati kenan. An gane ko? Baril baraya munshi'ul khalaiqi mubdi'uhum bila misalin sabiqi. Baril baraya, wanda ya samar da jami'ul mawjudati, munshi'ul khalaiqi, wanda i wato yayi creating, shine al-insha, creating, yayi creating al-khalaiq, wato existence, duk abin da yake in existence Allah shi ya creating ɗinsa tabaraka wa ta'ala. Mubdi'uhum, mubdi'uhum zaka iya fassara shi da khaliquhum wa munshi'uhum, Shi ya halicce shi, ya samar da su, wa muhdithuhum, shi ya kirkire su. Bila misalin sabiqi, babu wani misalin da ya gabata, ba kwafo waye a wani wuri ba. Bila nazirin salifi, bila misalin sabiqi, bila nazirin salifi. Al-awwal al-mubdi bila ibtida'i wal akhir al-baqi bila intihai. Allah kenan. Shine al-awwal na farko da ya fara komai, shine farko bila ibtida'i, kuma ba san farkonsa ba. La ilaha illallah. Ma'ana ba wanda ya riga shi, kuma in ka binciko yaushe ne farko, bai da farko. La ilaha illallah. Duk tunaninka ka gano ina Allah yake a farkonsa, babu. Sannan kuma ba wanda ya riga shi, kowa tare da shi yayi, komai tare da shi yayi. Al-awwalul mubdi bil ibtida'i wal akhirul baqi bil intihai. Shine na ƙarshe, al-baqi mai wanzuwa, al-baqi bai da kuma ƙarshe, ƙarshen bai da ƙarshe, kuma ya ƙarar da kowa, kuma shine zai saura. Kafin kowa ya zo shine yake nan, da yaushe ya faru shi ba a sani ba, sannan kuma bai da ƙarshe. Ba wani wanda yake da sifa in ba Allah ba ta wannan. Al-ahadul fardul qadirul azali as-samadul barrul muhaiminul ali. Al-ahadul fardu al-qadirul azali shine ƙwaya ɗaya tilo. Al-ahadul fardu al-qadiru mai iko, al-azali shine dan wato fil azal da ake cewa azali tun farko. As-samadu alladhi taha su'udadu, ya kai iya ƙarshe wajen shugabanci, ba wani shugaban da ya kai shi. Ibn Mas'ud ya ce as-samadu kawai ku ce as-sayyidu kawai. Qul huwallahu ahad, Allahu samadu, Allahu sayyidu kenan. Fassara ta biyu ta as-samadu tana nufin wanda kowa yake nufatansa da buƙata, shine as-samadu. Duk wani mai buƙata kansa yake yi kuma ya bayar, kuma bai gajiya. Tun da yayi duniya yake ciyarwa yake shayarwa, bai taba cewa ya gaji ba. Tabarakallah. Kuma awaki su bukace shi ya ba su, aljanu su bukace shi ya ba su, mutane su bukace shi ya ba su, manya su bukace shi ya ba su, ƙanana haka kowa. Shine ma'anar as-samad. In aka ce ma Abdus Samad, to ga abin da ake nufi. Kana iya fassara as-samad da yadda Al-Hasan al-Basri ya fassara shi, shine wato al-baqi ba'da khalqihi. As-samad shine wanda bayan halittarsa zai karar da kowa kamar yadda na gaya, kuma shine mai zaunanne. Ko al-hayyul qayyum allazi la zawala lahu, rayayye tsayayye wanda bai da zawali. Tabaraka wa ta'ala. Haka suka yi tafassarawa sai Ibn Mas'ud da Ibn Abbas da Sa'id bin Musayyib da Mujahid da Abdullahi ibn Buraida da Ikrima duka, da Sa'id bin Jubair da Ata ibn Abi Rabah da Atiyya al-Aufi da Ad-Dahhak da As-Suddi, suka ce as-samadu alladhi la jawfa lah, bai da ciki, tabaraka wa ta'ala. Me ma'anar bai da ciki? Imam Sha'abi ya ce alladhi la yakulu at-ta'ama wa la yashrabu sharab, shine la jawfa lahu. Shi baya ci kuma shi baya sha. Yau ba wai shi ba, mala'iku ma ai ba sa ci ba sa sha. Ka san da me Allah ya halicci mala'iku duka? Da haske. Haske. Ka kwatanta ya za a iya kama haske a yi halitta da shi. To duk wani mala'ika da haske Allah ya halicce shi. Da haka su ba san yunwa ba, ba san fitsari ba, ba san tsuguno ba, san ci ba, san sha ba. Yasa ya ce ala ta'kulu fa awjasa minhum khifa. Ya yanko dabbobi da awaki ya kawo da tumaki, gasasshen nama, bi ijlil hanis. Qala ala ta'kulu.
Ba sa cin abinci ai, ba wani wanda ya kawo mala'ika ya ci abinci. Haka za su tashi saboda ba sa cin abinci, ba su san abinci ba. الأحد الفرد القدير الأزلي الصمد البر المهيمن العلي. Na gaya muku as-samadu tabaraka wa ta'ala. Albarru, Ibn Abbas ya ce shine al-latifu, albarru mai tausasawa. Innahu huwal barrur rahim. Imam Dahak ya ce albarru as-sadiqu, mai gaskiya a cikin duk alƙawarin da yi. Albarru ana nufin mai gaskiya akan duk alƙawarin da yi. As-sadiqu fi ma wa'ad. Al-muhaiminu, muhaimin wanda ya mamaye, yayi haimana, yayi babakere, komai ya danne shi. Ta yadda yana kallon komai, duk abin da ake yi. Kamar ka ce Hausa, wani ya kake mana haimana ne, ma'ana ya kake mana a menene kake mamaye abubuwa, duk ka riƙe abu, kai haimana. Almuhaiminu shine ash-shahidu ala ibadihi bi amalihim. Ya musu haimana, ya danne su, ya fi ƙarfin su, kuma yana kallon komai. Haimana yuhaiminu fa huwa muhaiminun, mai sa ido akan komai kenan, kamar yadda Allah ya ce wallahu ala kulli shay'in shahid. Al-ali, wannan yana nuna mana Allah maɗaukaki ne, shine al-aliyu, muhaiminul ali. Allah shine aliyu, uluwul zati da uluwul qahri wa uluwul qadr. Menene al-aliyu? La ghaliba lahu wala munazi'a, ba wanda yake galaba a kansa, ba wanda yake jayayya da shi. Kullu shay'in tahta sultanihi wa qahrihi, komai yana ƙarƙashin mulkin sa ne da ikon sa. Kul innama ana munzir wa ma min ilahin illa Allahu alwahidu alqahharu, cikin Sat. Walau arada Allah an yattakhidha waladan lastafa mimma yakhluqu ma yasha. Subhanahu huwa alwahidu alqahhar alqahhar. Kuma ya ce ulu qahrin wa ulu shani jalla anil addadi wal a'wani. كذا له الألو والفوقية على عباده بلا كيفية. Yana fassara maka nau'in ulu ɗin ne. Na farko dai Allah aliyu ne, yana sama. Ulu qahrin, ya fi ƙarfin kowa. Ba irin ƙarfin shugaban ƙasa ba ne, ana cewa ya fi kowa shine babba, amma kuma in ya zo zaɓe sai ya ce ya ta zagayawa ya ce jama'a ku zaɓe ni. Ba Ali ba ne. Mun bai da ulu qahr, saboda shi yughalab, ana iya rinjayensa, ana iya kada shi, ana iya cewa sai mun kada kai. Kuma akwai wanda za su kira shi su tsawatar da shi. Duk wani shugaban ƙasa a duniya akwai masu kiransa su tsawatar masa, sai dai ku ba ku sani ba, ko a cikin ƙasa ko a wajen ƙasa. To kaga shi wannan ba za a ce da shi Ali ba. To shi yasa aka ce da shi al-qahhar. Allah ya hada uluwul zati, uluwul zati daukakan zatinsa, uluwul qahri kuma shine yake da ƙarfi, maɗaukaki ne a sama da kowa. A zatinsa yana sama. Allah yana sama, ba yana ko ina ba ne kamar yadda yan bid'a suke faɗa. A'a, iliminsa ne yake ko ina, amma zatin Allah yana sama. Yasa ce wa huwal qahiru fawqa ibadihi, kimul khabir cikin An'am. Qahiru fawqa ibadi shine uluwul qahri kenan. Fawqa ibadihi, sama da bayinsa, uluwul shani, ma'ana yana sama. Qahara kulli shay wa khada'a li jalalatihi ko li jalalihi kulli shay. Wa uluwul shani, menene uluwul shani? Maɗaukaki ne a sha'aninsa, wato ta'ala an jami'in naqa'isi wal uyubi al munafiyati lil ilahiyyati wa rububiyyati wal rububiyyah. Ulu shani Allah ya ma'ana Allah ya kuɓutar da kansa da dukkan wata tawaya da ka sani da aibu wanda za su kore samuwar ake kore su ga Allah, ake kore su ga sunansa tabaraka wa ta'ala. Da haka Allah shi kaɗai yake, ba wani wanda ya kama da shi, bai da shariki, bai da zahiri, bai da waliyi, bai da nasiri. La sharika lahu wala zahira lahu wala waliya lahu wala nasira lahu. Wa ma min ilahin illa Allah. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi aruni madha khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fis samawati. Law kana fihima alihatun illa Allah lafasadata. Wa subhanallahi rabbul arshi amma yasifun. Daka ba wanda yake jayayya da shi kuma yafi ƙarfin kowa. Kaza lahul ulu wal fawqiyya. Shi yake da ɗaukaka, shine kuma sama. Al fawq bil kitabi was sunnati wal ijma'i. Da mala'ikun Allah, Allah yana sama da su. Annabawan Allah, Allah yana sama da su. Manzannin Allah, Allah yana sama da su. Mabiyansu duk Allah yana sama da su. Ala ibadihi, yana sama da bayansa gabaki ɗaya, fauqahu. Sannan ya daidaita akan al'arshinsa, mustawin ala arshihi, aliyan ala khalqihi. Sama yake da ainihin wato ala ibadihi bila kaifiya. Ba a sifantawa a ce ga kamar yanda ha Allah ya daidaita. A'a, ya miƙe kaza ɗinsa, a'a, a tsaye yake, a'a, a tsugune yake, a'a, kishingide yake, a'a, ya karkar, babu, bila kaifiya. Ba wanda ya isa ce ga yadda abin yake. Shi dai ya daidaita akan al'arshi, ya san aikin bayi daga saman nan, yana ganin komai. Yasma'ul aqwal, yana jin zance. Yaral harakat was sakanat, da motsi da shiru duk yana gani. La takhfa alaihi khafiya, ba abin da yake boya. Haka suka zo duka wannan bayanai a cikin Alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Innahu aliyyun hakim. Sabbih isma rabbikal a'la, sama. Alimul ghaibi wash shahadati al kabir al muta'al, sama al. Huwa al awwal wal akhir wal zahir wal batin. Al zahir shi yake rinjayar kowa. Wa huwa al qahiru fawqa ibadihi. Inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa ala al-arsh. Imamu Qatada ibn Nu'man ya ruwaito ya ce ya ji manzo Allah yana cewa lamma faraga Allahu min khalqihi istawa ala arshihi. Wani yana cewa yaushe ne Allah ya daidaita akan al'arshi? Ka ce eh, lokacin da Allah ya gama halittar komai sai kuma ya daidaita akan al'arshinsa. Haka Imam al-Khallal ya rawaito a cikin Kitabus Sunna da isnadi sahih ala shart al-Bukhari. Kuma shine fawqihim, saman su, yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun a cikin Nahli. A amintum man fi samai an yaksifa bikum al-arda fa idha hiya tamur, am amintum man fi samai an yursila alaykum hasiba fasata'lamuna kayfa nadhir. Tabaraka wa ta'ala. Haka Allah yana sama. Hadisi ingantacce, hadisin Muawiya ibn al-Hakam, hadisi ne mai tsawo. Yana da wata yarinya tana kiwata masa 'yan tumakinsa can ta ɓangaren Uhud. Wata rana ta fito da kiwonta, sai ga kyarkeci ya zo ya cinye ɗaya, ya ɗauki ɗan akuya guda ɗaya ya tafi. Muawiya ibn Hakam ya ce ni ana rajul min bani Adam, ni mutum ne cikin 'yan Adam. Asifu kama ya asafun, ina yin bacin rai kamar yadda mutane suke jin damuwa. Ya ce sakaktuha sakka sa, kamar yadda karanta hadisin Bukhari, Annabi Musa sakkawa mala'ikan mutuwa ko, ya ce nan ma ya ce sakaktuha sakka, na mare ta, na zuba mata tafi. Ya ce sai da na mare yarinyar nan. Me yasa ya mare ta? Ta dawo masa gida babu ɗan akuya guda ɗaya. Yace abin sai ya dame ni, naje gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na ga cewa ka ina da ke baiwa Allah, Tana min kiwo, ba biyan ta nake ba, tana muhala kuma na dake ta. Yace ina so in yanta ta ya manzo Allah. Sai manzo Allah ce a kawo min ita tukunna. Ya nuna masa bai daidai ba, amma dai hukuncinsa shine zai yanta ta. Yace ya zo da ita. Manzo Allah ce zan yi mata jarrabawa. Hadisin Muawiya ibn wato bin al-Hakam. Sai na mata jarrabawa saboda ba a so ka yanta bawa sai mumini. To ya za a gane mai imani ce? Annabi ya mata tambayar farko ya ce ke aina Allah, aina Allah? Kawai yarinyar nan ta daga ta ce fi sama, ta ce yana sama. Man ana? Annabi ya ce waye ne? Ta ce anta rasulullah, kai annabi ne. Kawai annabi ya ce a ta fa inna mu'mina, yanta ta mu'mina ce kawai. Muslim ya rawaito shi da Abu Dawud da Nasa'i. Wato malam dan bid'a bai ba, dan bid'a ba bai ba. Duk wanda Allah ya jarbe shi ya faɗa layin bid'a to ya maza maza ya tuba. Yanzu da wannan hadisin zahiri, aina Allah, ta ce fi sama, amma dan bid'a ya zo ya ce wai ba za a ce Allah yana sama ba. Mutanen nan ba sa tsoron Allah, wai fa cewa suke Allah yana sama. Ah, to ba Allah ne ya faɗa ba? Amintum man fi sama'i an yaksifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur, am amintum man fi sama'i an yursila alaykum hasiba. Aina Allah, tace fi sama. Kullum dan bid'a in ya zo zai addu'a da dan sunnan da dan bid'a kowa me yake? Allah Allah Allah. Ya kake haka? Ko kurma ne fa in ya zo ya Allah fa haka. Kurma in zai rantsuwa ya ba haka yake ba? Sai haka yana haka, me yake nufi? Allah yana sama. Wani arne a kasuwa zai cewa wani musulmi ya mai addu'a ce Allah idan ka je gida ka gaya wa Allah na sama, Allah na sama, ka ce ya bani kuɗi. Arne ne. Kai kuma dan bid'a ka zo ka ce wai Allah yana ko ina, yana ko ina. Wannan zagin Allah ne. Ko ina? A'a. A to ni yana ko ina dan bid'a, me yasa an ka zo addu'a baka haka? Kai ta haka, kai ta haka, kai ta zagayawa. Ba hankali a ci. Da haka Allah da ya halicci komai sai daidaita akan al'arshinsa tabaraka wa ta'ala. Yasa ya ce duk ayyuka suna hawa zuwa gare shi. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal at-tayyib wal amalu as-salih yarfa'u. Me yasa ya ce ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib? Wai ku yan bid'a ba ku fassara Qur'ani ne? Me fassarar ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib? Zuwa gare shi, me ma'anar yas'adu? Yana haurawa zuwa ina? A hadisi manzon Allah ya ce man tasaddaqa bi idli tamratin min kasbin tayyibin wala yas'adu ila Allah illa tayyib. Ba abin da yake haurawa zuwa ga Allah. Me wannan yake nufi? Yana nufin Allah yana sama. Rayukan bayi gabaki ɗaya haurawa zuwa ga Allah suke. Rai, duk rai sama yake tafiya. Ran mu'minai, afwan. Innal ladhina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabus samai wa la yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat. Mala'iku suna sama suna zuwa wajen Allah da mala'ika Jibrilu. Min Allah dhil ma'ariji, kaji dhil ma'ariji ta'ruju al mala'ikatu war ruhu ilayhi. Duka sama suke yi. Da aka zo maganar Isa ba ce aka yi Allah ya ɗaukaka shi zuwa gare shi ba. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Wa ma qataluhu yaqina bar rafa'ahu Allahu ilayhi. A'a, ayoyi da yawa suna magana cewa Allah yana me? Yana sama. Ya Isa Inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Me fasara wa rafi'uka ilayya? Ina mai ɗaga ka zuwa gare ni, wa mutahhiruka min alladhina kafaru. Duka yana nuna Allah yana me? Yana sama. Ai malam, babu aqida mai daɗi, mai zaƙi, mai garɗi irin ta Ahlus sunna. Ai ƙwarai da gaske. Qur'ani ne kawai zai ta jagoranta kamala, ba ka da damuwa. Allah ne ya faɗa, ka faɗa kawai, shikenan. Ka faɗa abin da Allah ya faɗa ka huta. Me za ka je kana bin wani ɗan bid'a, wani gaibu? Kullum mutane suna cikin kaburukansu, kun mai da su gumaka, kuna bauta musu, su ne za su yi ta baku umarni, kuna saba wa Allah, kuna saba wa Qur'ani. Ba su da rabo a cikin Qur'ani da fahimtar Qur'ani. Yan bid'a ba sa aiki da maganganun Qur'ani. Ga ayoyi nan kuna gani. Ku ɗaga hannayenku in za ku yi addu'a ko wani damuwa, ce ya Allah, ya Allah, ya Allah. Me yasa kake ya Allah, ya Allah, kana kallon sama? Me yasa? Yaro ƙarami fa in dai abin nan sai ka ji yana Allah, Allah, Allah ka kawo ruwa, Allah ka kawo ruwa. Me yasa yake haka? Ƙaramin yaro, ba aya ba hadisi. Dukkan manzanni, dukkan annabawa, dukkan mutane da aljanu da mutanen kirki gabaki ɗaya masu alfitratu salima sun yadda Allah yana sama, tabaraka wa ta'ala. Ina fata ana fahimta. Sai ce kaza lahul ulu wal fawqiyya ala ibadihi bila kayfiyya. Na gaya muku ma'anar bila kaifiya, ba za a ce ga kaman ya abun yake ba. Wa ma adha muttali'un ilayhim bi ilmihi muhaiminun alaihim wa dhikruhu lil qurbi wal ma'iyya lam yanfi lil uluwi wal fawqiyya fa innahu al aliyyu fi dunuwihi wa huwa al qarib jalla fi adu fi menene fi uluwihi. Duk da haka Allah da aka ce yana sama din, wa ma'aza muttali'un ilaihimu, yana leƙawa zuwa ga ainihin halittarsa, ba abin da baya gani. Da aka ce Allah yana sama, ba yana nuna cewa akwai wani abin da ya ɓuya baya gani ba. Da iliminsa yana tare da komai. Ar-Rahmanu 'ala al-arshi istawa, lahu ma fi samawati wa ma fil ardi ma bainahuma ma tahta ath-thara, wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Da sirri da abin da yafi haka. Huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Muhaiminun alaihim, mai raqibi shine muhaimin, mai muraqaba. Na gaya muku muhaimin, na fassara muku, ya mamaye komai kuma yana sa ido. Alaihimu, wannan waw din wawul ishba ake ce da ita, alaihim ne. Wa dhikruhu lil qurbi, da ya ambaci cewa shi yana kusa da bawa, inda ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'ani falyastajibu li wa liyu'minu bi. Kun ga a nan ya ce inni qarib ko shine wa dhikruhu lil qurbi, ce wanda yayi cewa yana kusa da bawa. Wal ma'iyya, da kuma inda Allah ya faɗa cewa yana can yana kusa, nan kuma ya ce yana kusa da, yana haɗe da bawa, tare da bawa. Ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Kaga ma'iyya. Wa dhikruhu lil qurbi, wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib, anni fa inni qarib. Sannan wal ma'iyya, da kuma tarayya da yake, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Duk inda Allah ya ce ma'a ma'a ɗin nan, lam yanfil, wato bai kore ɗaukakansa ba, ba yana nufin baya saman ba, yana tare da ku, amma ba yana nufin cewa ya kore ɗaukakansa da ya gaya muku a cikin nasoshin da suka gabata ba. Wal fawqiyya, kuma ba yana nufin ba a saman ku yake ba. Lam yanfi qawluhu azza wa jalla huwa al-qahiru fawqa ibadi, bai kuma kore faɗin Allah ya khafuna rabbahum min fawqihim ba, bai kore faɗin annabi wallahu fawqa al-arshi wa huwa ya'lamu ma antum alayhi ba.
Fa innahu al-aliyyu, Allah shine maɗaukaki, fi dunuhi, wato maɗaukaki ne kuma yana kusantan bawa. Yadnu ta'ala min khalqihi kaifa sha, Allah yana kusantan bayansa inda ya ga dama. Aliyu fi dunuhi, yana sama amma kuma yake saukowa wannan sama ta duniya, sama'id duniya. Kowane dare, kowane yammaci, in dai dare ya shigo, sulusul lailil akhir, ina fata ana fahimta, in dai ɗaya bisa ukun dare ya zo, to Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya sauko daga inda yake ya zo kusa da bayi wannan sama, yana cewa hal min sa'il fawtiya, hal min, akwai mai tambaya in bashi, hal min da'in, akwai mai addu'a in amsa masa. Kullun ne. Sannan kuma duk rana Arfa, duk shekara sau ɗaya a Arfa Allah yana saukowa a ranar Arfa, duk ranar Arfa Ubangiji yana saukowa da yamma, ranar Arfa da yamma lokacin da mutane suke addu'a, Allah yana saukowa zuwa wannan sama ɗin don ya karɓi addu'ar bayi da ya nuna musu muhimmancin abin. Sannan kuma ba an ce zai zo li fasl qada'i yawm al-qiyamati ba, ba zai zo yin hisabi ba, ai zuwa zai. Ta yaya zai zo mu sani ba, kaifa ya sha'u. Duka wannan baya nuna cewa ba a sama yake ba. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir. Wa huwa al-qarib jalla fi uluwihi, shine na kusa, jalla Allah ya ɗaukaka, fi uluwihi, wato a cikin ɗaukaka tasa, tabaraka wa ta'ala. Qaribun yujibu da'watad da'i idza da'ahu. Sannan kuma ya alamu sirrahu wa najwahu, aqrabu ilayhi min hablil warid, ko aqrabu ila da'ihi min unuqi rahilatihi. Allah ya fi kusa da mai kiransa sama da igiyar da take hannunka na me, igiyar da take hannunka na dabba ka, linzaminka. Hayyun wa qayyumun fala yanamu wa jalla an yushbihuhu al-anamu la tablughu al-awhamu kunha dhatihi wa la yukayyifu al-hija sifatihi. Hayyun rayayye ne, la yamutu. Wa tawakkal ala al-hayy alladhi la yamut. Huwa al-hayy la ilaha illa huwa fad'uhu mukhlisina lahu ad-din. Cikin Ghafir. Don haka shine alhayyu rayayyen da ba wanda ya riga shi, kuma ba wanda ya isa ya zo ƙarshen sa a ce wai ya ƙare wani ya ga ƙarshen sa, babu. Al-awwalu falaysa qablahu shay wal akhiru falaysa ba'dahu shay. Yasa ya zo addu'a, manzon Allah yana addu'a, a'udhu bi izzatika alladhi la ilaha illa anta alladhi la yamut wal jinnu wal insu yamutun. Aljanu da mutane suna mutuwa, kai baka mutuwa. Wa qayyumun, alqayyum bi nafsihi, alqayyum li ghairihi. In an ce qayyum, wanda yake tsayayye a karan kansa, kuma wanda menene yake tsayar da wani. Tsayayye a karan kansa kuma yana tsaye da wani. Allah dan tashi ka riƙe mun takardar nan. Tashi, eh. Bismillah, miƙe. Ka riƙe mun ita a hannunka, wannan takardar hannunka. Eh, tashi ka tsaya. Ka dan riƙe ta haka na kallon ta. Shine qayyum. Kun san alqayyum? Shi tsayayye ne. Sannan kuma shi ya tsaye da duk wani tsayayye, tabaraka wa ta'ala. Duk wanda ka gan shi ya kafu a duniya, wa ya kafa shi? Allah. Allah ne ya kafa shi. Wa min ayati an taquma as-sama'u wal ardu bi amri. Fala yanamu. Kaji? Me fasara fala yanamu? Ban ba. Kare bacci ko? Gaskiya ne. Kuma Allah fa shi ma kare bacci ake cewa ko baya bacci? Baya bacci. Amma kai fa? Kana yi ko? Gaskiya ne. Rike mun takardar nan sosai. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun. Baya gengedi, baya me? Bacci. Inna Allah la yanamu wa la yanbaghi lahu an yanam. A cikin hadisi annabi ya faɗa. Yakhfidu al-qista wa yarfa'u ilayhi amalu al-layli qabla amali an-nahar wa amalu an-nahari qabla amali al-layl. Hijabuhu an-nur ko aw an-nar.
Law kashafahu la ahraqat subuhatu wajhihi man taha ilayhi basaruhu min khalqihi. Jalla an yushbihahu al-anam, ya girmama ba wanda yake kama da shi. La tablughu al-awhamu kunha dhatihi, duk wanda zai iya wahami yayi tunanin yaya zatin Allah yake, bai isa ya gano yaya Allah yake ba, hakikanin yadda Ubangiji yake, wato nihayatu haqiqati hakina, haƙiƙanin yadda zatin Allah yake, yaya Ubangiji dirinsa yake, ba wanda ya isa ya iya ganewa. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bihi ilma wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wa la yukayyifu al-hija sifatihi. Al-hija, hankali baya iya kayyafa sifofin Allah. Ba wani mai hankali da zai ce maka ga yadda Allah yake, babu shi. La ya'lamu kaifa huwa illa huwa. La ya'lamu kaifa huwa illa huwa. Ba wanda ya san ya yake in ba shi ba. Da haka mu kawai mai imani da shi tabaraka wa ta'ala. Baqin fala yafna wala yabidu wala yakunu ghayru ma yuridu, munfaridun bil khalqi wal irada wa hakimun jalla bima arada. Baqin wanzajje ne, shine na farko ba farkon, na ƙarshe ba ƙarshen, shine baƙin. Labtida'a li awwaliyatihi la intiha'a li akhiriyatihi. Fala yafna wala yabidu, baya karewa baya tsufa, duka dai karewan ne. Alfana'u da albid duk abu ɗaya ne. Almufni almubid almubdi almu'id tabaraka wa ta'ala. ولا تدعوا مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم إليه ترجعون كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام cikin Rahman. ولا يكون غير ما يريد, duk abin da ba Allah yake so ba baya kasancewa. Shine al-irada, al-iradatu al-qadariyatu al-kauniyya. Allah Tabaraka wa ta'ala duk abin da bai so ba baya kasancewa, shine fa'alul lima yurid. Fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma. Allah ne yake nufin abu. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Kenan ana isbatin irada ga Allah, yana iya nufin abu. Man yuridullahu bihi khairan yusab minhu a cikin hadisi. Haka nan almashi'atu, sai abin da ya ga dama, yana da mashi'a. Walau sha Allahu maktatala alladhina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu walakin ikhtalafu wa minhum man amana wa minhum man kafar walau sha Allahu maktatalu walakin Allah yaf'alu ma yurid. Allah ya ce kadhalika Allahu yaf'alu ma yasha. Yana da irada, yana da mashi'a. Walau sha Allahu ma fa'alu walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. A cikin Yunus. Ibn al-Qayyim ya yi kawo waɗannan ayoyi, ya ta bayani akan tabbatar wa Allah Tabaraka wa ta'ala mashi'a da abin da ya ga dama. Munfaridun bil khalqi, Allah shine yake kadaita da yin halitta. Ma'ana ba wanda ya halicci sammai da ƙasa in ban da shi, kuma bai haɗu da kowa ba fa, ba wanda ya taimaka masa. Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allah ya ce wa man azlamu mimman dhahaba yakhluqu ka khalqi. Ba azzalimi da yafi kowa zalunci wanda yake halitta irin halitta ta, shine haramcin yin mutum mutumi. Yace fal yakhluqu zarra aw li yakhluqu habba wa li yakhluqu sha'ira in sun isa. Wal irada, haka da irada, shi kadai ne yake da irada. Kalla innahu tazkira faman sha'a zakara wama yadhkuruna illa an yasha Allah huwa ahlu taqwa wa ahlu al-maghfira. Da haka Allah Tabaraka wa ta'ala shine kuma hakimun jalla bima arada, Hakim mai hukunci, mai mulki, kuma hakimi, hakimin hakimai.
Jalla, ya ɗaukaka, bima aradahu, da abin da duk yayi nufi. Ba wanda ya isa ya biyo hukuncin Allah bayan ya gama. Kuma wala radda li iradatihi, ba wanda ya isa ya juyar da abin da Allah ya nufi ya faru. Wala munaqida li qada'ihi wa qadarihi, ba wanda ya isa ya warware abin da Allah ya hukunta. Fa'alu lima yuridu, mai aikata abin da ya ga dama. Wa ma kana Allah li yu'jizahu min shay'in fis samawati wala fil ardi innahu kana aliman qadira, cikin Fatir. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, ma kana lahumul khiyara, cikin Qasas. Badi'us samawati wal ardi idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun, cikin Baqara. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, cikin Yasin. Yaf'alu ma yasha'u, cikin Ali Imran. Yakhluqu ma yasha'u, cikin Ali Imran. Haka duk yana da dama, yana da yanci. ومن يشاء وفقه بفضله ومن يشاء أضله بعدله، فمنهم الشقي والسعيد وذا مقرب وذا طريد. Allah Tabaraka wa ta'ala, kun ji na ce muku yana mashi'a ko yayi abin da ya ga dama. Man yasha Allahu yudlilhu wa man yasha yaj'alhu ala siratin mustaqim, cikin An'am. Man yahdi Allahu fa huwa al-muhtadi, fa huwa al-muhtadi guda ɗaya ne a cikin Alqur'ani. Wa man yudlil fa ulaika humul khasirun, cikin Araf. A cikin hadisi, man yahdi Allahu fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la. Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Faminhum shaqiyyu, a cikin bayi akwai shaqi. Waye shaqi? Man adallahu Allahu bi adlihi, wanda Allah ya batar da shi da adalcinsa, dan wuta. Wa minhum as-sa'idu, akwai kuma yan aljanna a cikin su. Wa za muqarrabun, wannan na kusa an matso da shi, bi taqribillahi iyahu ilayhi, shine dan aljanna. Wa za daridu, wancan kuma korarre ne, darid, an gane ko? An kore shi, Allah ya kore shi saboda shaki ne. Fa amma alladhina su'idu fa fil jannati khalidina fiha, wa amma alladhina shaqu fa fin nari lahum fiha zafirun wa shahiq. Lihikmatin balighatin qadaha yastawjibu alhamda ala iktidaha. Allah ya mai da wancan dan wuta, ya mai da wannan dan aljanna ne li hikimatin balighatin qadaha, saboda hukunci kima ta kaiwa ƙarshe da ya hukunta, kuma ya zama wajibi ya saujibul hamda, ayi wa Allah yabo da godiya ala iktidaha, akan wannan abin da ya hukunta tabaraka wa ta'ala. Duk aikin Allah, shiryarwarsa ga wanda ya ga dama, batarwarsa ga wanda ya ga dama, me da wani dan aljanna, me da wani dan wuta, wani talaka, wani mai kuɗi, wani namiji, wani mace, wani dabba, wani ɗan adam, wani mai ilimi, wani jahili, wani mumini, wani kafiri, wani fasiki, wani musulmi. Duk wannan Allah da ya wannan rabon li hikimatin baligatin qadaha ne, saboda akwai hikima da Allah ya hukunta. Haka duk abin da Allah ya halitta, duk abin da Allah ya kaddara, wannan akwai hikima a ciki. Kuma duk abin da ya shar'anta akwai manufa a ciki tabaraka wa ta'ala. Yastawjibul hamda, yastahiqqu, yastawjibu, yastahiqqu, ya zama dole alaktidaha, wato akan hukuncin abin da ya hukunta a cikin halittarsa gabaki ɗaya. Juya. Wa minhum ash-shaqiyyu was-sa'idu wa dha muqarrabun wa dha taridu لحكمة بالغة قضاها يستوجب الحمد على اقتضاها. يوا سنة 43. وهو الذي يرى دبيب الذر في ظلمات فوق صم الصخر، وسامع للجهر والإخفات بسمعه الواسع للأصوات. Yanzu a nan baitukan guda biyu zai tabbatar mana da Allah yana gani kuma Allah yana ji. Shine abin da yake so ya tabbatar mana. Allah Tabaraka wa ta'ala shine yi mamaye Komai, duk abin da kake ga ana iya ganin sa, Allah yana ganin sa. Kuma duk abin da ake jin sa, Allah yana jin sa. Yara dabibar zarri, tafiyar kiyashi a bayan ƙasa da wani komin ƙarancin abu. Fi zulumati, a cikin duhu, akan baƙin dutse, Allah yana gani. Baƙin kiyashi, baƙin cinnaka akan baƙin dutse, dutse baƙi ƙato sun min sakhri, ɗan kiyashi baƙi yana tafiya ko ɗan abin nan yana tafiya, Allah yana kallonsa. Wani kiyashi ne muke neman sa, duba mun shi, tashi ka tsaya, tashi. Ya ma kamo shi ai. Taso, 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 taso. Allah ya saka da alkhairi. Eh, na ce wani kiyashi ne yayi haka ya ɗauko shi. A cikin littafin naka ɗauko mun shi. Ƙwarai da gaske. Shine as-sami'ul basir tabaraka wa ta'ala. Komin ko duk abin da ka sani, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana kallonsa, ba abin da kuma ya ɓuya gare shi. Wa ilmuhu bima ba da wa ma khafi, ahata ilman bil jali wal khafi. Ilminsa ya hada duk abin da ya fito da abin da ya ɓuya, bima ba da, da abin da ya fito, wa ma khafi, da abin da ya ɓuya. Ahata ilman, ya kewaye ilimi tabaraka ta'ala, bil jali wal khafi, da abin da yake a fitacce da ɓoyayye. Duk waɗannan gabaki ɗaya a hannun Allah suke. Komin ƙarancin abu Allah ya sani. Wa alamu anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum fahzaru wa alamu anna Allah ghafurun halim. Cikin Baqara. Wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. Ilimi cikin Baqara. Inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Cikin Ali Imran. Allah ya san komai da ɓoyayye da bayyane. Da haka in zaka ɓoye kai wani abu, ka je ka ɓoye, Allah yana kallo. Allah ya ba da labari akan iliminsa dangane da abin da ya kasance da wanda zai kasance, kuma ya ba da labari akan abin da bai kasance ba da mustahili ma gaba ɗaya. Wa qalu laula unzila alaihi malak walau anzalna malakan laqudiya al-amr. Wa huwa al-ghani, wa huwa al-ghani bi dhatihi subhana jalla thana'uhu. Yawwa. Wa huwa al-ghani bi dhatihi subhana jalla thana'uhu ta'ala shanu. Ya hau aiko? Allah shine al-ghaniyu bi dhatihi, mawadaci a zatinsa. Ƙwarai kuwa, al-ghaniyul mutlaq. Abin da ake nufi, la yahtaju ila kulli shay, la yahtaju ila shay, ba abin da Allah yake buƙata, kai ne mabukaci. Subhanahu jalla sana'uhu ta'ala sha'nuhu. Yabansa ya ɗaukaka, sha'aninsa ya girmama, ta'ziman lahu wa tamjida. Wa kullu shay'in rizquhu alayhi. Duk wani arziki na Allah, na ɗan adam, Allah shi zai yi. Wa kullu shay'in rizquhu alayhi wa kulluna muftaqirun ilayhi. Duk wani abu da kake gani na arziki, Allah ne yake azurta shi, kuma shine ake buƙatuwa zuwa gare shi. Muftaqirun ilayhi, ma'ana la ghina lana anhu, ba mu isa mu wadatu mu rayu ba Allah ba, daidai da kyaftawar ido. Kuma dukkan makhluqatu gabaki ɗaya muftaqiratun ilayhi, duk abun halitta sai ya buƙaci Allah, shine kowa ya je wajensa, ba wanda bai zai je wajensa ba. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid in yasha yudhhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dhalika ala Allah bi aziz. Suratu Fatir. Ayoyi da yawa. Kallama Musa abdahu taklima wa lam yazal bi khalqihi alima.
Kalamuhu jalla anil ihsa'i wal hasri wan nafadi wal fana'i. Law sara aqlaman jami'a ash-shajari wal bahru tulqa fihi sab'atu abhuri. Kallama Musa abdahu taklima. Allah yayi magana da bawansa Musa kuma magana. Kuma walam yazal bi khalqihi alima. Allah bai gushe ba, shine mai ilimi akan halitta ta sa. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum. Kenan Allah yana magana kuma yayi magana da wani. Wa rafa'a ba'dahum darajat wa kallama Allah Musa taklima. Maganar Allah yana magana a cikin Bakara ya faɗa, a cikin Ali Imran, a cikin Nisa'i ma ya faɗa. Allah yana magana. Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda riwaya ta zo, an yi jayayya tsakanin Annabi Adamu da Musa a wajen Allah. Adam ne ya ce wa Annabi Musa, ya ce anta Musa alladhi safaka Allah Tabaraka wa ta'ala bi risalati wa bi kalami. Kai kan Musa, ai kai ne wanda Allah ya zaɓe ka da turo ka a matsayin manzo kuma ya magana da kai. Akwai hadisin shafa'a, faɗin Annabi Ibrahim, walakin alaikum, ya ce alaikum bi Musa fa innahu kalimullah. Ku je gurin Musa, mutane ne suka zo suna neman ceto. Ibrahim ya ce ku tafi wajen Musa, shine kalimullah. Kaga an tabbatar da Musa kalimullah. Walakin nu'tu Musa abdan atahu Allahu at-taurata wa kallamahu takliman. A wata riwaya da haka yayi magana kuma yayi munajati. Wa nadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma ash-shajara wa aqul lakuma inna ash-shaytana lakuma aduwwun mubin. Wannan annabi Adam da Hawwa kenan yana magana. Hatta idza fuziya an qulubihim qalu madha qala rabbukum. Ashe qala rabbukum Allah ya faɗa. Qalu al-haq wa huwa al-aliyyul kabir. Daka lallai Allah Tabaraka wa ta'ala yayi magana, kuma yayi magana da manzanni da mala'iku. Zai ma yi ranar tashin alƙiyama. Yawma yajma'u Allahu ar-rusula fa yaqulu madha ujibtum qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Kaga zai magana da me a kiyama ma zai magana kenan. Wa yawma yahshuruhum jami'an thumma yaqulu lil mala'ikati a ha'ula'i iyyakum, yaqulu lil mala'ikati, zai magana wa mala'iku, a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun, ku suke bautawa? Qalu subhanak anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'buduna al-jinna aktsaruhum bihim mu'minun, cikin suratul Saba. Wa yawma yunadihim, Allah zai kira su. A shi Allah zai magana yaran kiyama. Wa yaqulu, kuma zai ce aina shuraka'i alladhina kuntum taz'umun. Kuma zai yi magana wa 'yan aljanna ya musu ma sallama, salamun qawlan min rabbir rahim. Wai duwa yake magana? Allah. Akwai 'yan bid'a da suke cewa ne wai ba a ce Allah yana magana saboda Zaidu yana magana, Musa yana magana a cikin Yasin. Ikhsa'u fiha wa la tukallimun. Alqur'ani a cike yake da ba da hujjoji akan Allah yana magana. Wallahu yaqulu al-haqq wa huwa yahdi sabil. Salamun qawlan min rabbir rahim. Wamtazu al-yawma ayyuhal innahu laqawlun fasl wama huwa bil hazl. Kalamuhu jalla anil ihsa'i wal hasri wan nafadi wal fana'i. Zancen Ubangiji ba za a iya iyakace shi ba, shine jalla anil ihsa'i wal hasr. Hasr iyakancewa da ƙayyade. Tashi ka ƙayyade mu waɗannan mutane, irga mun su. Tashi, tashi. Muna magana maganganun Allah ba a ƙayyade su. Ƙayyade mun waɗannan, irga mun su mutum nawa ne. Tsaya, tsaya, tsaya a inda kai kana tsaye kawai, jingino a bango, kana riƙe da littafin ka, ina fassara kana irge. Ƙwarai kuwa. Wan nafadi wal fana duka karewa ne. Malahu min nafad, baya karewa, baya kaiwa ƙarshe. Qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na Bimithlihi madada cikin Kafi. Walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat, ma nafidat, ma nafidat kalimatullah, ma nafidat kalimatullah. Kalmomin Allah ba za su kare ba. Inna Allah azizun Hakim, cikin Suratul Luqman. Da haka Imam Ibn Kasir yake cewa Allah ya ba da labari akan girmansa da ɗaukakansa da sunannakinsa kyawawa da sifofinsa al'ula da kalimatihi at-tamma allati la yuhitu biha ahad. Ba wanda ya isa ya game kalmomin Allah, kowaye shi. Kuma walattila li basharin ala kunhiha wa isa'iha, babu wani dan adam da ya isa ya ce ga iyaka, ga adadin miliyan kaza ne, biliyan kaza ne kalmomin Allah, bai isa ba. Shi yasa ya ce la uhsi sana'an alaik, ba zan iya kididdige yabo gare ka ba, tabaraka wa ta'ala. Walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun, Allah ya ce a wannan malam yake cewa law sara aqlaman jami'a shajari wal bahru tulqa fihi sab'atu abhuri, da a ce jami'u shajari, dukkan bishiyoyin duniya su zamanto alƙaluma ne, wal bahru, sannan da kogi, tulqa fihi sab'atu abhuri, katon kogi a ƙaro guda bakwai a cikinsa, wal khalqu, da halitta, taktubuhu bi kulli anin, su rubuta take a lokaci gaba ɗaya, fanat, wallahi sai kogunan sun ƙare, sai itatuwan da alƙaluman duniyan na bishiyoyin sai sun ƙare, walaysa alqawlu minhu fani, babu wani zancen Allah guda ɗaya da zai ƙare. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. طيب. والخلق تكتبه بكل آن فنت وليس القول منه فاني. نعم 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 نعم. والخلق تكتبه بكل آن
وليس القول منه فاني.
والخلق تكتبه بكل آن فنت وليس القول منه فاني.
والخلق تكتبه بكل آن فنت وليس القول منه فاني.
والقول في كتابه المفصل بأنه كلامه المنزل.
والقول في كتابه المفصل بأنه كلامه المنزل.
على الرسول المصطفى خير الورى ليس بمخلوق ولا بمفترى. على الرسول
المصطفى خير الورى ليس بمخلوق ولا بمفترى.
يحفظ بالقلب وباللسان يتلى كما يسمع بالآذان.
يحفظ بالقلب وباللسان يتلى كما يسمع بالآذان.
كذا بالإبصار إليه ينظر. بالأبصار ديكو. كذا بالأبصار إليه ينظر، ينظر وبالأيدي خطه. يا كريني يوا. كذا بالأبصار إليه ينظر وبالأيادي خطه يسطر.
كذا بالأبصار إليه ينظر وبالأيادي خطه يسطر.
A maimaita, a maimaita, a maimaita. Kaza, kaza, kaza.
بالأبصار إليه ينظر وبالآيات خطه يسطر.
Bari mu rinka ba da ajizul bait din. Rabi rabi kenan. Kaza bil absari ilayhi yunzaru.
كذا بالأبصار إليه ينظر.
Wa bil ayadi khattahu yusattaru.
وبالآيات خطه يسطر.
To idan na faɗa ku kuma sai ku haɗe, sai ku maimaita. To mu je ku haɗe.
كذا بالأبصار إليه ينظر وبالآيات
Khattuhu yusattaru. Wa kullu dhi makhluqatun haqiqa.
وكل ذي مخلوقة حقيقة.
دون كلام بارئ الخليقة.
دون كلام بارئ الخليقة. وكل ذي مخلوقة حقيقة دون كلام بارئ الخليقة.
جلت صفات ربنا الرحمن. جلت صفات
ربنا الرحمن.
عن وصفها بالخلق والحدثان.
عن وصفها بالخلق والحدثان. جلت صفات ربنا الرحمن عن وصفها بالخلق والحدثان.
فالصوت والألحان صوت الباء فالصوت والألحان صوت القاري.
والصوت والألحان صوت القارئ.
لكنما المتلو قول الباري.
لكنما المتلو قول الباري. والصوت والألحان صوت القارئ، لكنما المتلو قول الباري.
ما قاله لا يقبل التبديل. ما قاله
لا يقبل التبديل.
ما قاله لا يقبل التبديل.
ما قاله لا يقبل التبديل.
كلا ولا أصدق منه قيلا.
كلا ولا أصدق منه قيلا.
كلا ولا التبديل.
لا يقبل
كلا ولا
أصدق منه قيلا.
وقد روى الثقات عن خير الملا.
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 بأنه عز وجل وعلا.
بأنه عز وجل وعلا. وقد روى الثقات عن خير الملا بأنه عز وجل وعلا.
في ثلث الليل الأخير ينزل.
في ثلث الليل الأخير ينزل.
يقول هل من تائب فيقبل.
يقول هل من تائب فيقبل. في ثلث الليل الأخير ينزل. يقول هل من تائب فيقبل.
هل من مسيء طالب للمغفرة.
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 يجد كريما قابلا للمعذرة.
يجد كريما قابلا للمعذرة.
يجد
مسيء طالب للمغفرة. يجد كريما قابلا للمعذرة.
يمن بالخيرات والفضائل.
يمن بالخيرات والفضائل.
يمن بالخيرات والفضائل.
يمن بالخيرات والفضائل.
ويستر العيب ويعطي السائل.
ويستر العيب ويعطي السائل. يمن بالخيرات والفضائل ويستر العيب ويعطي السائل.
يمن بالخيرات والفضائل.
يمن بالخيرات والفضائل.
ويستر العيب ويعطي السائل.
ويستر العيب ويعطي السائل. يمن بالخيرات والفضائل ويستر العيب ويعطي السائل.
وأنه يجيء يوم الفصل.
وأنه يجيء يوم الفصل.
كما يشاء للقضاء العدل.
كما يشاء للقضاء العدل.
وأنه
يجيء يوم الفصل كما يشاء للقضاء العدل.
وأنه يرى بلا إنكار.
وأنه يرى بلا إنكار.
وأنه يرى بلا إنكار.
وأنه يرى بلا إنكار.
في جنة الفردوس بالأبصار.
في جنة الفردوس بالأبصار. وأنه يرى بلا إنكار في جنة الفردوس بالأبصار.
وأنه يرى بلا إنكار.
وأنه يرى بلا إنكار.
في جنة الفردوس بالأبصار.
في جنة الفردوس بالأبصار. وأنه يرى بلا إنكار في جنة الفردوس بالأبصار.
كل يراه رؤية العيان.
كل يراه رؤية العيان.
كما أتى في محكم القرآن.
كما أتى في محكم القرآن.
كل
يراه رؤية العيان كما أتى في محكم القرآن.
وفي حديث سيد الأنام.
وفي حديث سيد الأنام.
من غير ما شك ولا إبهام.
من غير ما شك ولا إبهام. وفي حديث سيد الأنام من غير ما شك ولا إبهام.
رؤية حق ليس يمترونها.
رؤية حق ليس يمترونها.
كشمس صحوا لا سحاب دونها.
كالشمس صحوا لا سحاب دونها. رؤية حق ليس يمترونها. كالشمس صحوا لا سحاب دونها.
وخص بالرؤية أولياؤه.
وخص بالرؤية أولياء.
فضيلة وحجبوا فضيلة وحجبوا أعداء.
فضيلة وحجبوا أعداء. وخص بالرؤية أولياء فضيلة وحجبوا أعداء.
Wa kullu ma lahu min as-sifati.
وكل ما له من الصفات.
Asbataha fi muhkamil ayati.
أثبتها بمحكم الآيات.
Wa kullu ma lahu min as-sifati.
أثبتها بمحكم الآيات.
Mu koma to, ku bani abin da na baku daga baiti na 51 zuwa na 70. Yawwa, mu je malam.
والقول متروك بكل آن فلت وليس القول منه فاني، والقول في كتابه المفصل.
Yayi, ya isa, ya isa, ya isa, ya isa, ya isa. Na raba ku gida biyu daga yanda wayan nan ga waya ga kyamara. Ku nan, ke ma matan nan ku daga nan ɗin nan matsa ki gani. Yawwa, daga nan baran ce ashabul yamini ba kadai ba, ko ba ka ba ne ashabu ɗaya hannun ku kuma waɗannan su karanta sadrul bait, waɗannan su karanta ajrul bait. In ji ya saƙon zai tafi a faro daga bar in wannan ya rabi ya ɗora mini rabi. Eh, muna tare duka gaba ɗaya, ko kuma ku dage ku zama ashabul yamin. Mu je mana lokaci.
والقول تتركه بكل آن فلت وليس القول منه فاني، والقول في كتابه المفصل بأنه كلامه المنزل
على رسول المصطفى خير الورى.
ليس بمخلوق ولا بمفترى، يحفظ بالقلب وباللسان، يتلى كما يسمع بالآذان، كذا بالأبصار إليه ينظر، وبالآيات خطه يسطر، وكل ذي مخلوقة حقيقة دون كلام بارئ الخليقة. جلت صفات ربنا الرحمن عن وصفها بالخلق والإحسان، والصوت والألحان صوت الله، لكنما المتلو قول الباري، مقاله لا يقبل التبديل، كلا ولا أصدق منه قيلا. وقد روى الثقات عن خير الملا بأنه عز وجل وعلا في ثلث الليل الأخير ينزل، يقول هل من تائب فيقبل، هل من مسيء طالب للمغفرة، يجد كريما قابلا للمعذرة،
يمن بالخيرات والفضائل،
ويستر العيب ويعطي السائل، وأنه يجيء يوم الفصل
كما يشاء للقضاء العدل،
وأنه يرى بلا إنكار في جنة
الفردوس بالأبصار،
كل يراه رؤية العيان، كما أتى بمحكم القرآن،
وفي حديث سيد الأنام
من غير ما شك ولا إبهام،
رؤية حق ليس يمترونها،
كالشمس سهوا لا سحاب دونها،
وخص بالرؤية أولياؤه
فضيلة وموجب أعداؤه، وكل ما له من الصفات أثبتها في محكم الآيات.
Wal khalqu ku ku ɗauka ɗayan, idan kuka ɗauka ko ku amsa, sai kuma dukan ku ku yi gaba ɗaya. Ina so mu nika haddan ne fa tukunna. Yawa, mu je, mu je, mu je.
والخلق تبدوه بكل آن فلت وليس القول منه فاني، والقول تبدوه بكل آن فلت وليس القول منه فاني، والقول في كتابه المفصل بأنه كلامه المنزل.
والقول في كتابه المفصل بأنه كلامه المنزل
على الرسول المصطفى خير الورى، ليس بمخلوق ولا بمفترى.
على الرسول المصطفى خير الورى ليس بمخلوق ولا بمفترى.
يحفظ بالقلب وباللسان، يتلى كما يسمع بالآذان.
يحفظ بالقلب وباللسان، يتلى كما يسمع بالآذان.
كذا بالأبصار إليه ينظر، وبالآيات خطه يسطر. كذا بالأبصار إليه ينظر، وبالآيات خطه يسطر. وكل ذي مخلوقة حقيقة دون كلام بارئ الخليقة.
وكل ذي مخلوقة حقيقة
دون كلام بارئ الخليقة. جلت صفات ربنا الرحمن عن وصفها بالخلق والإحسان.
جلت صفات ربنا الرحمن عن وصفها بالخلق والإحسان.
والصوت والألحان صوت الباري، لكنما المتلو قول الباري. والصوت والألحان صوت الباري، الباري.
لكنما المتلو
مقاله لا يقبل التبديل، كلا ولا أصدق منه قيلا. مقاله لا يقبل التبديل، كلا ولا أصدق منه قيلا. وقد روى الثقات عن خير الملا وجل وعلا.
بأنه جل
وقد روى الثقات عن خير الملا
بأنه عز وجل وعلا.
في ثلث الليل الأخير ينزل يقول هل من تائب فيقبل. في ثلث الليل الأخير ينزل يقول هل من تائب فيقبل. هل من مسيء قابل يجد كريما قابلا للمعذرة.
للمغفرة
هل من
Wan a fili la sahaba dunaha, babu girgije ko gajimare. Sannan kuma suwaye za su ga Allah? Wa khussa bir ru'yati awliya'u, waliyan Allah su ne za su gan shi fadilatan, wannan falala. Amma wa hujibu a'da'u, maƙiya Allah su kuma za a yi musu hijabi, ba za su iya ganin Allah ba. Wa kullu ma lahu min sifati, duk abin da Allah yake da shi na sifofi, asbata hafi mukamil ayati, ya tabbatar da su a cikin ayoyi muhkamai. Allah ya ce wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nadira. Wannan aya tana tabbatar da ganin Allah. Lilladina ahsanul husna wa ziyada, za a ga Allah cikin Yunus. Lahum ma yasha'una fiha wa ladaina mazid. Mazid nan ganin Allah ne. Kalla innahum an rabbihim yawma idin lamahjubun, shine wa hujibu a'da'u lamahjubun, ba za su gan shi ba, an musu hijabi. Inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun, hum wa azwajuhum fi zilalin ala al-ara'iki muttaki'un. Suna kan gado a kishin gidan aljanna. Muna ciki insha Allah. In kun ganni a ciki ku biyo ni. Yawa. Shine alal ara'iki, akan gadaje na jin daɗi da morewa. Muttaki'un, da su da matansu. Lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'una. Kayan marmari ba magana. Yanzu ga tufanin tafi ƙarfin mu mana. Apple ba wallahi 300, 400 guda ɗaya, 500, 700 ne ma ko? To hadda 1000 kai kuma hadda ƙari. Wallahi da zai yi ba. Ayaba lafiyayye mai kyau ba za ka iya ci ba. Sun kassara ƙasar, sun kassara mu, sun tattare, sun soke, sun je sun gina a ƙasashen waje. Amma aljanna insha Allah za mu karya ƙashi, za mu ci abin da muke so, duk abin da muke so wallahi sai mun ci. Shine walahum ma yadda'un. Salamun qawlan min rabbir rahim. Innal abrara lafi na'im alal ara'iki yanzurun, suna kan gadaje. Sai ana magana aljanna kana fita, sai ka je ai ka sani ko mun gama karatun Allah ya mana rabanta, yanzu kai ka tafi kama ruwa. Da haka duka waɗannan suna nuna mana ni'imomin gidan aljanna. Ina fata ana fahimta, an gane ko? Hadisai sun tabbatar mana za a ga Allah kuma za a gamu da shi. Sannan kuma kamar yadda aka ce yarahul mu'minuna bi ghairi kaifin wala tashbihin wa darbin min misali. Mu'minai za su ga Allah ba tare da sun kayyafa ba ko ba tare da sun ainihin wato buga misali ba. Wannan su ne baitukan da na kawo mana, na karanta mana. Wa kullu ma lahu min sifati athbataha fi muhkamil ayati. Duk abin da Allah yake da shi na sifofi ba da ka muka faɗa ba, an gane ko, a cikin ayoyin Alkur'ani Allah ya tabbatar. الراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. To wannan shine baitin na 70. Ni iya abin da aka ɗora mini na koya muku a wannan littafin, ni baiti nawa ne ma? Baitukan nawa ne, guda nawa ne? To ni kawai 150 zan ɗauka. Yanzu kaga saura nawa? Saura 80. To ko dai kuna da zaɓi, ko mai fatiha yanzu mu tashi gobe in cike muku 80, In zai yi. In ba haka ba, to yanzu in niƙe muku 100, gobe sauran 50. Saboda in kuma gobe lokaci yayi, lokacin tashi yayi, gobe Alhamis ko? To iya damun kwana 3 na bawa Sheikh Shu'aib gaskiya. Dan a galabaice nake da nake zaune a nan gurin, wallahi na ajiye ayyuka ne da yawa wallahi. Da haka iya kwana 3 nan ina ma yi ƙoƙari. Wataƙila wani ma malamin ai bai ba da kwana 3 ba. Ko ba haka ba ne ba? Yanzu ban burge ku ba dan Allah? Kwana 3. Ai na yi ƙoƙari ai. Fi sabilillahi. Muna karatu a gurin nan muna jin motsin aljanu a baya can. A gani? To yaya? An rage musu yawa. Na? To ai akar makalla ni ba injin niƙa ba ne. Yawwa, ni dai na gaya muku, ko dai yanzu in ƙarasa muku mu cike 100. Ko kuma ku bari idan na zo gobe in lokaci yayi na yi 80 fa ne ba, in bai ba kuma khalas. An shirya? Aw sahha fi ma qala, zaka juya? Juya. Buga. Aw sahha fi ma qalahu ar-rasul fa haqquhu at-taslim wal qabul. Muje.
فيما قاله الرسول فحقه التسليم والقبول.
Aw sahha fi ma qalahu ar-rasul fa haqquhu at-taslim wal qabul.
أو صح فيما قاله الرسول فحقه التسليم والقبول.
نمرها صراحة، نمرها صريحة كما أتت.
صريحة كما أتت.
مع اعتقادنا لما له اقتضت.
مع اعتقادنا لما له اقتضت. نمرها صريحة كما أتت مع اعتقادنا لما له اقتضت.
من غير تحريف ولا تعطيل.
من غير تحريف ولا تعطيل.
وغير تكفيف ولا تمثيل.
وغير تكييف ولا تمثيل. من غير تحريف ولا تعطيل وغير تكييف ولا تمثيل.
بل قولنا قول أئمة الهدى. قولنا قول أئمة طوبى لمن بهديهم قد اهتدى.
الهدى. طوبى لمن بهديهم قد اهتدى. بل قولنا قول أئمة الهدى. طوبى لمن بهديهم قد اهتدى.
وسم ذا النوع من التوحيد.
وسم ذا النوع من التوحيد.
توحيد إثبات بلا ترديد.
توحيد إثبات بلا ترديد. وسم ذا النوع من التوحيد. توحيد إثبات بلا ترديد.
قد أفصح الوحي المبين عنه.
قد أفصح الوحي المبين عنه.
فالتمس الهدى المنير منه.
فالتمس الهدى المنير منه. قد أفصح الوحي المبين عنه. فالتمس الهدى المنير منه.
لا تتبع أقوال كل مارد.
لا تتبع أقوال كل مارد.
غاو مضل مارق معاند.
غاو مضل مارق معاند. لا تتبع أقوال كل مارد. غاو مضل مارق معاند.
فليس بعد رد ذا التبيان.
فليس بعد رد ذا التبيان.
مثقال ذرة من الإيمان.
مثقال ذرة من الإيمان. فليس بعد رد ذا التبيان مثقال ذرة من الإيمان.
To yawwa, sai mu dan dora ku. Yawwa. A mala ya ce numiruha sarihatan kama atat. Za mu gudanar da waɗannan, wato wa kullu ma lahu min sifati ko asbataha fi muhkamil ayati. An tabbatar da waɗannan sifofi ne a cikin ayoyi muhkamai. Wa sahha fi ma qalahu ar-rasulu aw sahha, ko kuma a cikin abin da ya inganta cikin maganganun manzon Allah, fa haqquhu at-taslim wal qabul, haƙƙinsa shine a miƙa wuya kuma a karɓa. Rasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullu min indi rabbina. Numirwa sarihatan kama atat, za mu gudanar da su sariha a fili kamar yadda suka zo, ma atiqadina lima lahu iqtada, kuma tare da ƙudurinmu akan abin da sunan nakin suka hukunta. Duk abin da sunan yake nufi to mu muna kai, ba ma tahrifi, ba ma ta'atili, ba ma takyifi, ba ma tamsili, ko mu juyar da ma'ana, ko mu ɓata, ko mu kayyafa, mu kamanta, ko mu misalta, ba ma yi. Bal qauluna a'immatul huda.
Bal qauluna a'immatil huda tuba liman bihadihim hada. Ma'ana magana mu irin maganganun shiryayyunmu ne, shugabanninmu na shirya, kuma alheri, albarka, aljanna ta tabbata ga wanda ya yi shiriya da shiryar magabata. Don haka duk abin da Ubangiji ya faɗa ba za mu ɓata ba, ba za mu yi ta'atili ba. Mu ɓata sifa shine ta'atil, nafyu maktadathu sifa, mu kore abin da sifa take nufi. Takyif, mu fassara kamar Allah da kamar wani, kamar mu kayyafa mu ce Allah ya daidaita a sama kamar yadda zai ya daidaita kan kujera, ba ma takyifi sam. Tamsil misali, tashbihi ne li shay'in min sifati Allah bi sifati khalqihi. Tamsil ka ce maganar Allah irin ta Kabiru, tafiyar Allah irin ta wane, ba a yi tamsil. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batna wal ithma wal baghya bighayri al-haqqi wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. Allah ya hana. Bal qauluna, mu dai abin da muke faɗa muke kuduri da shi, wa nadinullah bi qawlu a'immatil huda, shine abin da jagororinmu na shari'a, sahabbai, tabi'ai, su ne a'immatul huda da makamantansu su Abu Hanifa da Malik da Imam al-Auza'i da Shafi'i da Sauri da Ibn Uyayna da Lays bin Sa'ad da Hammad bin Zaid, Hammad bin Salama, Ahmad da Ishaq ibn Rahuya. Duk waɗannan abin da suka faɗa akan sifofin Allah mu muna tare da su. Tuba liman bi hadihim qad ihtada. Waɗannan khairul quruni din wa alamul umma bi shari'atil islam din, duk wanda ya koyi da irin koyin su ya rabauta. Wa sammi dhan naw'i min at-tauhid tauhid ithbatin bila tardidi. Qad afsaha al-wahyu al-mubin anhu faltamis al-huda al-munir minhu. Ka ambaci wannan nau'i na tauhidi, tauhidi isbatir rabb kenan, tabbatar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, tauhidu isbat bila tardid, babu wani kaiwa da komowa, saboda ya tabbatar da abin da Allah ya tabbatar. Kuma alwahyul mubinu, alqur'ani, afsaha, yayi bayani akan irin wannan tauhidi. Da haka ka nemi alhudal munir. Subhanallah, Allahu akbar, kawakib, Allahu akbar, jibal. كرسي كرسي معك. أنا لا أجلس على الكرسي. تفضل يا شيخ، بالله عليك تفضل. لا حول ولا قوة.
نفع الله بكم في
وينك يا حبيبي الثاني؟ اليوم أنت ثاني. كيف حالك؟
أهلا أهلا.
الحمد لله. اشتقنا إليك يعني سبحان الله مشايخ يعني لا حول ولا قوة إلا الله. حياكم الله، طيبون، نحبكم في الله. قدوم مبارك، وصلتم بخير إن شاء الله. الله يوفقكم ويسددكم ويرفع قدراتكم. بارك الله فيكم. ما شاء الله اليوم فرحين مبسوطين جدا والله.
من طيبكم.
الله أكبر. تفضل معنا، تفضل.
لا والله.
لا يجلس الكرسي ده.
بنصلي صح.
ما شاء الله، جزاكم الله خير. خير شيخ، كيف حالكم؟
الحمد لله، الله يحييكم.
Mutumi na kenan, ya ƙoƙari?
الحمد لله.
Ana ta fama. Eh, to ku yi sallar ku.
A mai sallah mu.
Eh, ku je ku yi, ni ku bani da kayana tukunna, ku yi. To ai muna da wani alƙawari ko? Ku je ku yi, ku je ku yi. Yace kawai ka zama khashi ko yawa. La tattabi aqwala kulli maridin ghawin mudillin mariqin mu'anidi. Kai kar ka bi zancen dukkan wato dan bid'a, zindiki, muttabi'in lil hawa, ghawin. In an ce gawi, za'iqi fi dinihi, maftunun fi aqidati, mudil li ghairihi, mai batar da waninsa, mariq alladhi maraqa min al-islam, yamruquna min ad-dini kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya. Mariq, waɗannan duk sifofi ne na al-mubtadi'a, ahlul bid'a. Mu'anid, yana kiyayya da gaba da nususul kitabi was sunnati wa ma dallat alai.
Yukadhibu bil kitab wa yukadhibu bis sunnati wa bima ursila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bihi. Falaysa ba'da raddi dhat tibyani, bayan wato wannan raddin bayani da ya zo cikin alkitabu was sunna da ayoyi muhkamai, duk mai wannan raddin bai da misqala zarratin min al-imani, ko da ƙwayar zarra ne na imani bai da shi. Fa ma za ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Wannan yana mana magana ne akan ahlul ilhad, masu ilhadi. A cikin al-mulhidun akwai wanda suke salbiya ne mahdha, wanda suke kore sifofin Allah gaba ɗaya. Wa yasifuna sifat al-bari bi sifat al-adami al-mahd alladhi laysa huwa bi shay'in albattata wa laysa lahum indahum haqiqa غير أنهم يقولون هو موجود لا داخل العالم ولا خارج عنه ولا مباينا له ولا محايثا. Kuma ba su yadda Allah yana kan al'arshi ba. Allahu yaquluna Allahu laysa ala al'arshi wa laysa ala ghairi al'arshi, wala yuthbituna lillahi dhatan wala yuthbituna lillahi isman wala yuthbituna lillahi sifatan, illa su Jahm ibn Safwan wa shi'atuhu al-ula. Ta'ifa ta biyu cikin masu ilhadi su ne al-hululiyya. Su kuma suna ganin cewa al-hululiyya su ne alladhina yazumuna anna ma'budan fi kulli makan, Allah yana ko ina. Sune yan bid'ar mu na wannan zamani. Kuma ba su yadda Allah yana daidaita akan al'arshi ba. Al-hululiyya la yusbituna lillahi siwa ala al-arsh, kuma ba la yusbituna uluwallahi ala khalqihi. Al-hululiyya sam ba su yadda ba. Kuma suna sifanta Allah yana wai ko ina, fi aqbahil amakin wa akdariha. Na uku, al-ittihadiyya. Waɗannan su ne wato masu cewa wai ai innal wujuda bi asrihi huwa al-haq wa anna al-kathrat wahm, jami'ul adad al-muqabilati wal ashya al-muta'arida al-kullu shay wahid wa huwa ma'buduhum fi za'mihim. Komi ma Allah ne. Mutanen su Ibn Arabi kenan, at-Ta'i. Allah kiyaye. To waɗannan duk malam yana musu raddi ne a cikin nan, wanda ya saba aqida Ahlus sunna. Wa kullu kalamin, sune masu cewa wa kullu kalamin, alladhi yaqulu wa kullu kalamin fil wujudi kalamuhu sawa'un alaina nashruhu wa nizamuhu. Subhanallah. Akwai yan falasifa, mazhabul falasifa suma, akwai mazhabul jahmiyya, akwai mazhabul kullabiyya, akwai mazhabul ash'ari, yan ash'ariyya kenan. Duka waɗannan mubtadi'a kullu as-salibiyya duk akwai su. Da haka ya gawo maganganu ne masu faɗin yawa, kuma gashi babu lokaci da za mu gaba. Yace hada wasani nau'ai tauhidi ifradu rabbil arshi an-nadidi an ta'budu Allaha ilahan wahidan mu'tarifan bi haqqihi la jahida. Hada ya ce wannan ismul ishara kenan zuwa ga abin da ya gabata. To sai kuma ya ce wasani nau'ai tauhidi. Kun san ɗazu ya gaya mana nau'i na farko ko? To yanzu ya gaya mana biyu. Ifradu rabbil arshi an nadidi, a kadaita ubangijin Allah daga nadid, sharik, nadid musawi, nidda la nidda lahu. An gane ko? Shine an ta'budallaha ilahan, ka bauta Allah shi shi kadai. Tufridul ilaha Allah bil ilahiyyati, ka kadaita Allah shi shi kadai. Qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi amman yamliku as-sam'a wal absara wa man yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita min al hayyi wa man yudabbiru al amra fasayaquluna Allah afala ta'qilun afala tattaqun fadhalikum Allahu rabbukum al haqq famadha ba'da al haqqi illa ad-dhalal fa anna tusrafun kadhalika haqqat kalimatu rabbika ala alladhina fasaqu annahum la yu'minun, har zuwa ƙarshe. So wannan kai itirafi mu'tarifan bi haqqihi, kai itirafi da haqqihi alayka akan ka, cewa Allah yana da haƙƙi, la jahidan, kada ka musa kwata kwata. Ya Mu'azu, atadri ma haqqullahi ala al-ibad wa ma haqqul ibadi ala Allah? Qultu Allah wa rasuluhu a'lam. Qala haqqullahi ala al-ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'an wa haqqul ibadi ala Allah an la yu'adhiba man la yushrika bihi shay'an. Al-hadith.
Wa huwa alladhi bihi al-ilahu arsala rusulahu yad'una ilayhi awwala وأنزل الكتاب والتبيان من أجله وفرق الفرقان. وهو الذي به الإله أرسل. Wannan arsala aliful itlaq ne, wofi ce ba ta da komai. Wannan tauhidin shine tauhidin da Allah ya aiko manzansa ko manzanninsa awwaluhum ila akhirihim yad'una ilayhi awwalan, kuma su kira zuwa ga wannan tauhidin a farko, awwal qabla kulli shay ad-da'wa ila at-tauhid. Wa in ikhtalafat shara'ihum fi tahdid ba'd al-ibadat wal halal wal haram, amma dai akan tauhidi abu guda ɗaya ne. Nahnu ma'ashar al-anbiya auladu illat, dinuna wahid, haka ya zo a hadisi. Shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi nuhan والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Cikin hadisi inda Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan. Wa anzala alkitab, kuma Allah shi ya saukar da littafi akan wannan tibyan, tibyanan li kulli shay min ajlihi wa farraqa al-furqana. Saboda shi wannan tauhidi din, ad-damiru yarji ila at-tauhid, wa farraqa al-furqana, kuma ya raba dukkan wato gaskiya da ƙarya. Wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. Wa kallafa Allahu ar-rasul al-mujtaba qitala man anhu tawalla wa aba. Wai kun karanta kuwa? To mu je, mu je, mu je. Daga ina muka fara ne? Na nawa lamba? 79 ko? To mu je, mu je, mu je, ku karanta.
وثاني نوعي التوحيد
إفراد رب الأرش الندي أن تعبد الله إلها واحدا معترفا بحقه لا جاهدا، وهو الذي به الإله أرسل رسله وأنزل الكتاب والتبيان من أجله وفرق الفرقان وكلف الله الرسول المجتبى قتال من عنه تولى حتى يكون الدين خالصا له سرا وجهرا دقه وجل، وهكذا أمته قد كلفوا بدعوة نفس الكتاب، وقد حوته لفظة الشهادة وهي سبيل الفوز والسعادة. من قالها معتقدا معناها وكان عاملا ومقتضاها في القول والفعل ومات مؤمنا يبعث يوم الحشر ناج آمنا. فإن معنى الذي عليه دلت يقينا وحدت إليه أن ليس بالحق إله يعبد إلا الإله الواحد المنفرد بالخلق والرزق وبالتدبير، جل عن الشريك والنظير. وفي الشروط سبعة قد قيدت وفي نصوص الوحي حقا ورد، فإنه لم ينتفع قائلها بالنطق إلا حيث يستكملها العلم واليقين والقبول والانقياد فادر ما أقول، والصدق والإخلاص والمحبة، وفقك الله لما أحب. Mu je 100 100 za a kai. ثم الإبادة يسف جامع لكل ما يرضى الإله السامي. وفي الحديث مخها الدعاء خوف توكل كذا الرجاء، ورغبة ورهبة خشوع وخشية إنابة خضوع، والاستعاذة والاستعانة كذا استغاثة به سبحانه، والذبح والنذر وغير ذلك ففم هديت أوضح المسالك،
وصرف بعضها
لغير الله شرك وذاك أقبح المناهي. To yanzu ga 100 ta cika, ga kuma Mallam Shu'aib ya zo da baki, ya za a yi? Wallahi ni dai niyya ta mu gama ɗarin nan yau, yanzu ya za a yi? Sai dai mu tsaya. To ku samu alama kawai. An gane? A ina muka tsaya?
Wa kallafa Allahu rasulul mushtaba ila qitala man anhu tawalla wa aba. Ko yawwa, 80 da nawa ko? Ata yakuna dinu khalisan lahu sirran wa jahran diqqahu wa jillahu wa hakaza ummatahu qad kullifu bidha wa fi nasil kitabi wusifu. Naqif huna insha Allah. Abinda muka faɗa ne daidai, Allah shi ba mu lada.